Annabin Allah, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wannan haka nan kalmar farko da ya fara furta ina tawul ɗin goyo, ina tawul ɗin goyo. Ya ukutu Harun, ma kana abuki mar'asau wa ma kana ummuki bagiya. Sun ganta da ɗa mutanen annabi, mutanen ta ita Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Suka ce, ke ƴar uwar Annabi Harun, babanki fa ba mutumin banza bane, mahaifiyarki kuma ba ta yawon banza. Fa asharat ilai, tana goye da shi sai ta nuna shi. Ina tsimman goyo, kila ta riƙo shi a hannu irin yadda ake ta sa shi a kafaɗa. Sai ta ce kun gan shi. Su kansa hankalinsu ya tayi mamaki, ya kama su. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. To kaka za mu magana da wanda yake cikin tawul ɗin goyo, kin rungume shi, yanzu aka haife shi. Yana suna gama wannan magana sai qala inni Abdullahi. Annabi Isa a lokacin ina tsumman goyo, tawul ɗin goyo ta rungume shi, sai ya ce qala inni Abdullah. Sai ya ce ni bawan Allah ne. Da hujjar da aka fawa Kiristoci kamar wannan, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya, an bani littafi kuma zai sanya ni annabi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, ya sanya duk inda nake ma'abocin albarka ne. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ya min wasiya lalle in kula da sallah in zakka muddin ina da rai. Wa barran bi walidati, ya sa ni mai biyayya ga mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai sa ni kangararre taɓaɓɓe ba. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Yace Allah ya ce ya tabbatar min cewa ni aminci ya tabbata a gare ni ran da aka haife ni da ran da zan mutu, ina da aminci, ba ni da matsala, da ran da za ta da ni ina kiyama, a ranar alkiyama. Allah ce zalika Isa bin Maryam, wannan mai magana ina tsuman goyo, ina tawul ɗin goyo, shi ne fa Isa ɗan Maryam. Sannan ku zo ku ce ɗan Allah ne. Kuma kamar yadda malamai suke cewa in ka ce duk uba so yake ɗansa ya zama jinsinsa, shin Annabi Isa jinsin Allah ne? Shi sa wawayen cikin suke cewa ai shi ma Allah haɗuwa aka yi, akai group ɗin uku aka yi Allah, wal iyazu billah. Duk fa wannan kai mai zuwa kana tambaya har kana wani hakiki cewa to ai an ce ai gayyata. Duk fa wannan fa su ne matsayin Kiristocin, shi ne zuwa gun da kake cewa suke cewa an haifi ɗan Allah, can kake zuwa ko kuma su kake taya murna, wai kai da awanka kana ƙarƙashin su, ko kuma suna baka rance, ko kuma kuna harka da su, kuna mutunci da su, ko kuma kai ai mai gidanka ne yana baka jari. Duk na ko dubu nawa kake so, ko miliyan nawa kake so zai baka. Shikenan sai ka je gurin bikinsa da ike cewa Allah ya haihu, ko kuma ike cewa wannan ɗan Allah ne. Kai yanzu mai matsayinka, kamar yadda na sha faɗa, wallahi ko baka taɓa zuwa makaranta ba, in dai da ɗan imani hikin na a zuciyarka, sai an gaya ma wannan ba kyau. Sai wani ya ɓata lokaci yana maka wa'azin cewa wai wannan ma ba kyau. Amma har yanzu tambaya ake, har mu ƴan kuci-kuci ba mu ake tambaya, wai me hukuncin zuwa Kirsimeti ne, gurin bikin Kirsimeti? Annabi Isa, wannan a yaƙi wannan abun na cewar Allah yana da ɗa, yana ɗaya daga cikin aikin da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Aiki biyu, a kaɗaita Allah, a korewa Allah wannan magana. Shi Allah, don haka Allah ya turo Annabi. Kai ma don haka aka halitta ka, ka yadda cewar Allah ne kaɗai. Don haka aka halitta ka, kuma don haka aka aiko wannan mafificin halitta, don haka ma aka sa ka a wannan mafificin al'ummar, don ka yadda cewar Allah ne subhanahu wataala shi kaɗai, bai haihu ba. To yanzu kai ka zo abin da aka turo a nan musamman ruguza, kai ka zo kana taya su, sai an gaya ma ba kyau. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadida wa yunzira ba'san wa bashira allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada. Sai Allah ya ce wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. Dan Allah ya turo annabi ne dan izo i gargaɗi wanda suke cewa wai Allah ya riki ɗa. Yi musu wa'azi, wallahi su kiyaye wannan maganar, wannan da'awa su kiyaye ta. Ma lahum bihi min ilm, ba su da ilimi akan wannan, ƙarya suke, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Allah ce wannan magana ta yi girma da take fitowa daga bakin su. Shi yasa ya ce daga bakin su, amma zuciyarsu sun san ƙarya suke. Wallahi Allah ɗaya ne, bai cancanci ya haihu ba.
In ya ƙudura illa kaziba, ba abin da suke faɗa. Allah ya ce ba abin da suke faɗa illa ƙarya. Allah ya ce ƙarya suke faɗa, ka tashi ka je gun. Wai kai kana da imani, kai da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Anya kuwa, wallahi ka caji kalmar shahadarka.